Mataran go jama'a, ainiha ina da kira da babban murya zuwa ga 'yan ƙasa na 'yan Nijar. Mu natsu, mu dawo cikin hayyacinmu. Mu kowane lokaci 'yan Nijar ana saurin ƙwaruwanmu, ana saurin cutanmu. Daga baya sai mu gane mu ce da da da. Akwai wasu mutane ɓata gari da suka fito suna suka wannan gwamnatin cewa halin yanzu ma gwamnatin da muke cikinta ta yanzu ta soja ba gwamnati ce ba, saboda ta zo ne ta ce za ta ba ƙasa kariya, ta taimaki 'yan ƙasa, to ta dawo yanzu tana karɓi kuɗin talakawa. Al'umman Nijar, kar mu yarda wani shashasha ya zo ya ruɗa muna lissafi. Mu sani cewa ƙasarmu tana cikin takunkumi ne. Kar ku manta arzikin da muke da shi suwa ke saye? Turawa. Turawan da kansu su ma sun san abin da ake tafiya, wannan tafiyan ta gaskiya ce, tafiyar da za ta sa su ji kumya ce. Su ma kansu sun sa mana takunkumi. Kafin lokacin da aka yi juyin mulki, sai da aka yi kira da al'umma cewa mun yi haƙuri, sai mun sha wahala, amma daga baya daɗi zai zauwa. Mu dibi ƙasar Mali, mu dibi ƙasar Burkina Faso. Waɗannan ƙasashen lokacin da aka yi juyin mulki ba irin halin da ba su shiga ba. 'Yan ƙasa su suke ɗauka kuɗi suna ba gwamnati, 'yan kasuwa su suke ɗauka kuɗi su ba gwamnati kuma su sassauta abinci. Amma mu a Nijar, abinci tun farkon juyin mulki 'yan kasuwa suka ƙara mai kuɗi. An zo ana ta yaɗa waɗansu maganganu, wannan gwamnatin sai ta kai inda ba za ta iya biyan ma'aikata ba. Kar ku manta gwamnatin farar hulan da ta shuɗe, da bakin wannan gwamnatin suka faɗa suka ce albashin ma'aikata a Nijar Turai ce take biya, wasu hanyoyi Nijar ba ita ce take yi ba, Turai ce take biya. Kar ku manta a lokacin ikon farar hula waɗanda aka kawar kwanakin nan, na rantse da girman Allah, har yanzu a nan ƙasar Libya da muke, idan zaka kira a Nijar kuɗi ya tashi bisa irin kiran da kake yi a da. Da idan zaka sa 5 dinar sai ka minti 5 kana waya, yanzu sai ka sa dinar 10 kafin ka samu minti 1 ka yi kira a Nijar. A ƙarƙashin waccan gwamnatin ce wacce ake cewa tana da liberté. Ƙasar mu Nijar tana da matuƙar muhimmanci gare mu. Ba mu da ƙasar da tafi mu na ƙasar mu ta Nijar, al'umma. Kar ku manta ƙasar mu Nijar, irin takunkumin da aka sa mata a duk tarihin duniya ba ƙasar da aka sama irin wannan takunkumi. Duk kuɗin da take da su a ƙasashen waje an kame, an hana, ba za a bata ba. Ta yaya kuke cewa arzikin Nijar zai fitowa kai tsaye in ba tare da an sha wahala ba? Kar ku manta al'umma, cikin takunkumi ne ƙasar mu take. 'Yan kasuwanmu suna ɗaya daga cikin waɗanda suka ƙara muna wannan matsin lamba. Kar mu manta asali mu 'yan Nijar ba mu dogara da gwamnati ba. Idan abinci zai muna sauƙi a ƙasar mu ta Nijar, to talakan Nijar hankalin shi a kwance. Kar mu manta da wannan ɗabi'an da muke ita tun a da, mu nemi mu ci gaba, amma kan mu yarda wajen garin neman gira mu ɓata idanunmu. Kar mu yarda mu zo muna suka wannan gwamnatin har mu zo mu taɓa musu lissahinsu. Ku duba hankalinsu a rarrabe yake, suna lissafin ta yaya idan ECOWAS ta kawo musu hari za su ji da ita, suna lissahi ta yaya za su yi da 'yan sojawan ƙasashen waje ma da suke a cikin ƙasanmu na Nijar, ta yaya za su yi da su, suna lissafi akan 'yan ta'adda, suna lissafi ma akan yau da goben al'umma ƙasar Nijar. Abubuwan ba su yi musu yawa ba duk da suna cikin takunkumi. Taimako yanzu ne za mu ci gaba ma da ba ƙasanmu taimako. Ku shirya 'yan Libya, za mu buɗe wani kwamiti na musamman wanda mu ma za mu iza namu taimako ga ƙasarmu ta Nijar. Muna son ƙasarmu. Waɗannan sojojin, kar mu manta, an kulle duk wata hanya da kuɗi za su samu gare su, kuma suna can a bakin daji don su ga sun kare mu da ƙasarmu da iyalanmu da iyayenmu. Menene abin kunya gare mu inda mun ba su taimako? Allah ya taimaki Nijar, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Vive le Niger!